Jumadal Saniya a wannan hijira ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shekara ta 1447 bayan hijirarsa daga Makka zuwa Madina, wacce a haihuwa ta Annabi alaihi salatu wassalam yau muna shekara ta 1500 daidai, kuma yau muna 27, 29 ga watan 11 a miladiya shekara ta 2025. Yan uwa, muna wannan gida mai albarka mai sirri, kuma zawiya mai albarka mai sirri, wannan zawiya ta Ashak Malam Awwalu Badamasi Jangaru. Kuma a wannan zawiya wadda aka yi mata laƙabi da Masjidi Ashak Ali Harazim. Ta yan uwa, lokaci ya ja, kuma ga malamai da yawa, wani ma aka gabatar yi min isari, kuma ga madahai. Muna cikin jimami na ta'aziyya na jagora wanda Allah ya tafiyar da rayuwarsa gaba ɗaya a cikin bin Allah da manzan Allah, shine Maulan Musho Ɗayar Usman Bauchi, wanda da ka faɗe shi farkon abin da zai fara zuwar maka babbar mu'jizar nan ta Sayyidina Rasulullah, shine Alƙur'ani, wanda an ƙare rayuwa cikin hidima ta Alƙur'ani, kuma abin da ake nema kenan, kuma an ƙare rayuwa cikin hidimar manzan Allah da yaɗa ƙauna ta Sayyidina Rasulullah, kuma Allah ya ara masa rayuwa. Khairun nasi man yanfa'un nasa, khairukum man ɗala umruhu wa hasuna amaluhu. To Allah ya ara wa Shehu Dahiru Usman Bauchi waɗannan abubuwa la tu'addu wa la tusa. Masu tarihi sun ce an haife shi a miladiya 1927 aka haife shi, kuma yau muna wannan shekara ta 2025, wajen shekara 98. To dama ana faɗo wannan shekara 98 a zawiya, sai nake to wannan shekara 98 ka yi sha ɗai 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 sau 98, 11 sau 98, domin kowace shekara ta miladiya za ka samu ƙarin kwana 11 a hijiriya, sai ka yi kwana 11 sau 98, to za ta baka shekara 3 da kwana 16. To an ka ɗora a kan 88, in ka ɗora a kan 98, sai ta baka shekara 100 da wata, shekara 101 da wata 5. Kaga yayin shekara 100 kenan da biyu ba kaɗan. To ita ko 101 Aminu take nufi. Eh, Aminu take nufi, harufan Aminu kenan a hisabul jummali. Ita kuma biyar ɗin wata za ta baka ƙala gidan biyar, tun wanda ita ake magana. Ƙala ƙafun 100 ce, amma lamba ɗaya ne, sai alif ɗaya ɗaya tara da ɗaya biyu, sai lam'ara lamun lamba uku za ta bayas.
Saboda 30 shi yasa ko kuɗi za ka sa a wayarka a yanzu, an riga an can nema abun, sai ka kawo rumzi na ƙala, sai ka sa 311, sannan sai al'amarin ya shiga. To shewa cikin ramzinsa yana nuna ƙwala aminu ya rayu cikin ƙauli, cikin sauti a lamarin nan na Allah da manzan Allah, musamman a ɗariƙar Tijjaniya. Duk inda ya shiga baya ɓoye ta, baya ɓoye shi ɗan faiba Shehu Ibrahim ne, kuma faiba da ma'anar faiba sulukan waje zaban. To yanzu kamar yadda wani mawaƙi na adabin Hausa yake cewa, gaba ta wuce baya adda saura. To yanzu baƙiya wanda duk yake raye da tahammuli a matsayinsa na musulmi masoyin manzan Allah, musamman batijjani ɗan faira, to aiki ya rage na wanda ake raye a yanzu. Allah ya jaddada wa Shehu rahama. Kuma an yi albarka, albarkar manzan Allah, albarkar Shehu Tijjani, albarkar Shehu Ibrahim. Baya ɓoyewa ya ce shi almajirin Shehu Ibrahim ne, saboda Shehu ma Tijjani tintini ya ce sabuhu qaumun khiyarun hum mulukun fil anami, duk da yadda ka biyo su ne. To alhamdulillah yan uwa, ba zan tsawaita ba sosai ni ma. Kuma Shehu Ibrahim yana cewa wa azkuruhu fi kulli mar'an wa manzari, ina tuna annabi ko ina faɗin annabi cikin duk abun gani da abun dubawa. To muna gidan Ashak Mala Awwalu Badamasi, Allah ya ƙara masa rahama, wanda yanzu Shehu Man Tijani Umar Zango, ɗan uwan Malam Kabiru nawa, yake magana suka assasa wannan alhairi. To ga al'amari ya ɗore, ma kana lillahi dama wata sala wa ma kana li ghairi llahi in qata'a wa fasala. To laya ta yi kyan rufi tun daga 'ya'ya an kimsa musu wannan babban jari na ƙaunar manzan Allah. To Allah ya ƙara albarka. Shehu radiyallahu ta'ala anhu yana cewa ta killu kilami inda wasfi ilahina fa fihi sawa'un muqsirun wa huramzi kazalika awsaful amin li'annahu ka awsafihi min duni farqin wala maizi. Ma'anar wannan baitin zamu dan taba kaɗan. Yana alƙalima na suna dakushewa ta killu kilami inda wasfi ilahina, alƙalima na suna dakushewa idan nace zai siffanta Allah, zan siffanta Ubangijinmu. Ta killu kilami inda wasfi ilahina fa fi sawa'un muksirun wa kuramzi. A cikin lamarin siffanta Allah, da wanda zai tafi ɗaya miliyan tiriliyan da wanda zai nuni, ba za a kai ƙarshe ba. Sai ce kazalika wa fulani. To wallahi haka siffar manzan Allah take. Abu biyu ne aka hana mu mu gaya manzan Allah, haramun ne. Shau ya ba mu wannan formula: kar mu ce manzan Allah Allah, kar mu ce manzan Allah dan Allah. Idza qulta Abdullahi sayyidu khalqihi, kai malam litansib lahu ma shi'ta la tattashil kufra. Annabi ba Allah bane, annabi ba dan Allah bane. Ah to shi yace ta killu kalami yadda su ilahina na dawo fa fi sawa'un muksirun wa akhuram li kazalika awsafil amini. Wallahi haka siffofin manzan Allah suke. In ma ka ɗau takarda da biro kace zaka kure mu manzan Allah, to ka saba Allah. Ai ce wata adadu ayil mutsaba da mu maulidi gurin makaranta ce gurin ta sai dole. Ai ya ce wata adadu ayil mustafa laysa nafiyan wa laysa ushairar ushri ma fi sa'ifi. Saboda haka can da yace takillu ilami inda wasu fi ilahida fa fi sawa'un muqsirun wa akuram zai kazalika awsaful amin li'annahu ka awsafihi.
Siffa ce ta Allah min duni farqin wala maizi. Innal ladzina yubayi'unaka inna ma yubayi'una Allah, sai ya ce me? Yadullahi. Inna ma ya kawo adatul hasari, ba ƙari ba ragi. Inna ma yubayi'una Allah yadullahi, dalla dalla kenan. Wa man baya al-muktara baya a rabbana. Wani gurin wa ma ramaita idza ramaita walakin Allah rama, ka wasafi min duni farqin wala mai. Wallahu wa rasuluhu ahqqu an yurbuhu. Akai tauhidid damir, ya ayyuhal ladzina amanu stajibu lillahi wa lirrasuli idza da'akum, ba idza da'awakum ba, idza da'akum. Rasulullahi kenan. Abinda zan rufe da shi, magana nake akan wa azkuru fi kulli mar'an wa manzari. Ni akan sunan mai gidan nan zan yi magana, Muhammadu Awwalu. Duk wannan lalace wanda ana yi, Muhammadu Awwal. Duk inda ka ji Awwalu, da ka ji an ce mun tafi gidan Malam Awwalu, Muhammadu ake nufi, ba Awwalu na Allah ba. Ai kawai safi min dini farkin wala mai. Yanzu na gidan Shak Malam Awwalu muke. To an kace Awwalu, ai inda na Allah ake nufi sai a ce Abdul Awwali. Tunda kake a cikin al'umma, ka taba jin wanda ake kira kai Abdul Awwali? Akwai dai Abdullahi, Abdulrahmani, Abdulrahimi, Abdulmaliki, Abdulsamadi, har zuwa Abdulsaburi in ka samu. Amma in ka ce Abdul Awwali sai a ji bambara kwai kawai. Awwalu Muhammadin ne. Gashi ko shi Allah shine huwal awwalu wal akhiru wal zahiru wal batin. Duk inda ka ji awwalu an ce malam Awwalu, da Muhammadin ake, ba malam Awwalu na malam Allah ba. A ba Allah ake nufi ba, Muhammadu ake nufi. To awwalu tunda ɗaya ne, huwal awwalu. Ka san masu fasara ba su ce huwal awwalu shine na farko, a wal akhir shine na, a huwal awwalu shine farko, huwal awwalu shine farko, wal akhiru ƙarshe, farko ƙarshe, fili. Ba shi ake sa mutane a turu ba. Duk wanda za a sa shi a turu, sha nake wannan lakanin ake gaya masa: Allahumma anta al-awwalu falaysa qablaka shay'un wa anta al-akhir, huwa al-awwal wal akhir. To awwal sunan Allah ne, amma ya ara wa sayyidul wujudi. Da ka ji awwalu, da manzon Allah ake. To da ka ɗauki awwalu, abun mamaki, alif ɗaya ne, waw shida ne, ɗaya tara da shida nawa za ta zama? Bakwai. To da Allah, daga waɗin sai me? Ba sai lamara ba, ba 30 ba ce? To ai lamba uku shi. Yanzu da Allah, idan aka ce awwalu, ga lamba uku, ga lamba bakwai, nawa za ta koma? 10. Cire mun ziran, nawa? Awwalu. A ƙware da gaske awwalin ne, ai awwalin a awwalin ake, 10 ce. Saboda zai nuna ma sai ce akhiru, awwalu shine akhirin. Ai akhiru hamza ce ɗaya, alif ɗaya, ɗaya tara da ɗaya, ha'un wasakha ta nake gidan 600 ne ha'un ya lamba shi da shi. Da Allah, ga biyu ga shida, nawa kenan? To rana wace da Allah ba su yi sabi ba, ba 200 ba ce? Ranar ba biyu ce, takwas a tara da biyu, a cire ziran, kaga wala akiru Allah ne. La ta'alu shi da ka benene irfan ko irin idan tara ajibu qurbir rahman yazharu min shay'in ala shay'in lada shay'in wa qablu wa ba'du sarmadan wa in rajibta fi ziyadil iman fatub nasuhan ardi fanha ihsan. To shi Ibrahim kenan. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. Shek Mala Awwal Badamasi, Allah ya jaddada masa rahama, Allah albarkaci zuri'o'insa.
Allah albarkanci duk abin da ya dangance shi. Wa baraka rabbul arshi kulli malana min ahalin wa auladin wa kullal ladhi wasala. Ba na mantawa, na zo an yi zikiri a can, nake cewa duk wanda ya riƙi Tijaniya da gaskiya, ya zama almajirin Shehu Ibrahim na gaskiya, ba dawa ba, to ya gagara, ya burin ƙasa. In ya wuce ka, wallahi ba za ka iya kama shi ba, sai dai inda wannan ma'aunin ka to. Amma suka yi ma nisa, sun ma dukan da baka san da sandan da aka dake ka ba. Har na kawo kissar wani abu, mala wani ya ce, a sai ka yi bayani, sai ka yi bayani. Na ce ai an ce a tashar mota ne, wani gaman Ibo, ka san ba sa son masu laruran nan ta jizam. To kuma wai shi mai jizam ɗin ya zo gefen mota yana bara a bamu na Allah da Annabi. To sai wannan Ibo ya yi hamma, bai rufe baki ba, sai wannan ya ta masa dungulme, ce mutanen zamani, in kun yi hamma ba kwa yin salati ba kwa. Sai wannan kabila ya fito, aka fara kici kici. Wannan mai dungulmi ya ɗauki wannan dungulmi ya makamar a wuya, sai ya faɗi. Da ya farfaɗo aka tashe shi, aka ce ka yi haƙuri. Ce na haƙura, amma a nuna mun sandan da aka daka. To idan ɗan failaye ma duka ya wuce ka, ya wuce ka a duniya kuma ya wuce ka a lahira. Billahi allazi la ilaha illa huwa. Ya ishe ka isharar jana'izar da muka je ta Shehu Ɗahiru Usman jiya. Ta aka ƙarfe 3 za a yi, sai da muka yi awa 1 da wajen rabi. Ka san ana tsaye ma sai ka ji Allahu akbar, wai an tada sallah. Sai an gama Allahu akbar, sai ba a fara ba. To wannan albarka, kada mu yadda wasu sakararru su zo su janye hankalinmu akan wannan gwadaban. Wannan gwadabe shine cike lafiya baka lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Mun gode sai Allah saka da alheri.
Wannan mu shi kuma ya yi.